A yau shirin namu za mu tattauna ne akan atisayen da mambobin gwamnatin CNSP suka yi. Sannan kuma za ku ji cewa ƙasar Burkina Faso na ƙara samun galba a yaƙin da take yi na 'yan ta'adda. Muna fatan za ku kasancewa da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri, masu kallon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Inda kamar yadda kuka ji a cikin kanunsu, za mu tattauna ne akan abin da ya shafi tsaro kacokam. To amma za mu fara da rahotonmu na farko. Ƙasar Burkina Faso na ƙara samun galba a yunƙurinta na ƙwato yankunanta daga hannun 'yan ta'adda. Hakan ya sa ministan ma'aikatar yaƙi ta ƙasar kai ziyara a lardin gabacin ƙasar, waɗanda suka haɗa da Fada N'Gourma, Falangutu, Ugaru, Diapaga da Kompienga, da zumar ƙarfafawa jami'an tsaron gwiwa tare da jaddadawa al'umma aniyar gwamnati ta Burkina Faso wajen kare lafiyarsu da kuma ta dukiyoyinsu. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba sojojinmu na AES kariya da kuma tare da nasara, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa. A can kuma ƙasar Nijar, mambobin gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma Janar Abdulrahman Tchiani sun gudanar da atisayen harbi, inda suka yi amfani da bindigogin ƙanana na hannu da kuma akaran set a Niamey jiya Asabar 24 ga watan Janairu shekara ta 2026. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba shugabanninmu kariya, ya kuma ba ƙasarmu zaman lafiya da kuma haɗin kai mai ɗorewa. Ƙarshen wannan takaitattun labarai namu kenan, masu kallon mu. Idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙonku da ku daure ku danna muna subscribing da alamar ƙararrawa. Da zarar mun samu labari za mu zo muku da shi. Wannan tasha labaran Nijar ne kai tsaye. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.
Finrex on the